Ba da bayan haka nan kuma mai girma gwamna sai da ya sake ƙarawa da bayan kuma an ƙara mai yawan masu lalura, haka kuma ya ƙara kiransu an ka ci gaba da ba kowanne ɗan uwa mai lalura a bashi masara, wani a bashi shinkafa da kuɗi.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna. Sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai gwamna. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Movies. A faɗa a cika ba ƙarya Ahmadu na yi domin Allah.
Sokotawa mai dace da gwamna Amadu bai zo wasa ba.
Gaskiyar ka
Shi manufarsa a kawo sauyi a Sokoto, to azal shi bai san cuta ba.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna.
Ilimi ya samu bagire Sokoto don talaka ya zama ya ci riba.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna.
Konan kawai ka tsaya Amadu ka yi ayyukan da ba za su iya ba. Godiya sarki yamma da ka kawo Amadu ya zama gwamna.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna. Sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai gwamna. Wanda yau ke shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Movies. A faɗa a cika ba ƙarya Ahmadu na yi domin Allah.
Sunana Murtala Aliyu Tambuwal. Muna godiya da Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya azurta mu da haziƙin gwamna mai ƙoƙari mai ƙwazo Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Sannan kuma muna ƙara godiya da mai girma sarkin yamma wanda shi ne ya yi tsaye tun 2019 saboda ya hango da akwai alkhairi tattare da wannan yaron, ya yi tsaye tun 2019. Haka zalika an kato wannan lokaci kuma ya ƙara tsaye da mutane shi ba don komai saboda ya fahimci cewa akwai kyakkyawan manufa tattare da shi zuwa ga al'ummar jihar Sokoto. Ba don komai ba saboda mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya kawo shirarwa daban-daban da hawa na mulki zuwa yanzu waɗanda kowa ya gani ya san cewa abubuwa na waɗanda ya kawo na ci gaba ba ko kaɗan ba. Yanzu can kwanan baya ya yi ƙoƙarin ba da tallafi na abinci ga kowace ƙaramar hukuma mulki ta jihar Sokoto. Baya da haka kuma ya kawo harkoki ga sunan waɗanda kai da gani ka san cewa kamun ludayi ne ya sha bamban da na wancan gwamnati. Gaskiya ba mu abin da za mu ce ga Allah sai godiya ga irin abubuwan alkhairin da wannan gwamna ana yana ƙoƙarin dasawa a cikin jihar Sokoto. Tare da haka kuma muna ƙara yi ma gwamna fatan alheri da fatan kuma Ubangiji Allah duk inda baya iya Ubangiji Allah shi ƙara iya mishi, Allah shi ƙara iya mishi. Muna godiya sosai ga babanmu sarkin yamma da ya tsaye jajirce tsayin daka sai da ya tabbatar da wannan bawan Allah a matsayin gwamnan jihar Sokoto. Alhamdulillahi, mai girma gwamna ya yi ayyuka na cigaba bakin gwargwado da cikin jiha har ma da wajen jiha. Kwanan baya sanin kowa na mai girma gwamna ya ƙaddamar da wasu motoci waɗanda ake transport da su, kuma duk ba don komai saboda rage raɗaɗin mutane su ji sauƙin transport cikin gari. Alhamdulillahi, mai girma gwamna sanin kowa na tun wancan lokaci 'yan uwanmu masu lalura an dakatar da basu kuɗaɗɗakinsu. Hawan mai girma gwamna ya yi ƙoƙari ya dawo da wannan tallafin da aka ba 'yan uwanmu masu lalura. Ba'a da bayan haka nan kuma abin da ake ba su wancan lokaci ya ƙara musu saɓanin ma abin da aka ba su. Alhamdulillah, mai girma gwamna ba na iya ci gaba ne ya tsaya ba, ya yi ƙoƙari yana ba da tallafi ga dukkan limamai da kuma na'ibai na kowane masallaci na juma'a da na hanka salawatu, duk suna nan ana ba su a bakin gwargwado. Ci gaban da mai girma gwamna ya kawo a cikin wannan jiha sanin kanku ne al'ummar jihar Sokoto. Tun lokacin sarki yamma rabon da a sake samun ci gaba irin wanda annan shi na wanzuwa a cikin al'ummar jihar Sokoto.
Gaskiya Amadu sabon shiri da ko'ina zai zaga.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna.
Lunguna da sako cikin gidaje wannan shiri yau da zai hanga.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna.
Domin mu san ra'ayoyin jama'a a gurin gwamna dole mu riga.
Gaskiyar ka Ahmadu Gwamna.
Don kusan yau Gwamnan kusa kwata mai yau da can gwamna ɗan Alu sarki yamma.